أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin tara jama'a a waje. Idan kana so ka tara, misali yanzu kana harka kasuwanci, kana so ka tara jama'a wajen ya zama kasuwa sosai, da Allah ka yi wannan sirrin. Kuma idan ya kasance kana da makaranta, kana neman ɗalibai, kana so ɗalibai su cika makarantanka, da Allah ka yi wannan sirrin. Da yardan Allah za ka sha mamaki. Kowane irin harka kake, in dai harka na jama'a ne, inda za ga jama'a suna zuwa gurin, kuma kana so mutane su dinga zuwa wajenka, ko siyayya ne, ko wani makaranta ka buɗe kana so mutane su cika makarantar, ko makaranta na islamiyya kana so makarantanka ya cika, ko makarantar boko kana so mutane su yi ta kai ‘ya'yansu makarantanka, ka yi wannan sirrin. Insha Allah za ka yi farin ciki bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Sirri ne na taran jama'a mujarrabin. Allah ban ya ba mu sa da nasara. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana neman farin takarda, farin takarda mara zane. Kar ka ce za ka je ka yi wannan rubutun a kan takarda mai zane. Farar takarda wanda ba shi da zane shine za ka nema. Idan ka samu wannan farin takarda, sai ka rubuta Jauharatul Kamali, Jauharatul Kamali kafa ɗaya tek. Ka rubuta da kyau a kan wannan farin takarda. Sannan idan ka gama rubuta Jauharatul Kamali a kan wannan farin takarda, a sama Jauharatul Kamali sai ka rubuta a sama, sannan sai ka rubuta wannan khatimin da kuke kallon nan, sai ku rubuta a kasa wannan Jauharatul Kamali. Wannan a kasa ake rubutawa kamar yadda wannan khatimin yake sar sek aka za a rubuta shi. Idan aka gama rubuta wannan khatimin, sannan sai ka naɗe shi laya. Ka ɗauko wannan abin da ka rubuta, sai ka mai da shi laya, sai ka naɗe shi da farin zare. Idan ka gama naɗe shi, sannan sai ka samu turaren sandal, turaren sandal na ruwa. Ko ka samu ainihin na cikin kwali, kuma in dai baka samu na cikin kwali ba, za ka yi amfani da na 'yan ɗuri wanda ake ɗora mutane. Sandal na ruwa shine za ka samu mai kyau ɗin nan, saboda sandal na ruwa kala-kala ne. Mai kyau ɗin nan wanda yake da kauri sosai ɗin nan shine za ka samu. Idan ka samo, sai ka shafa jiki wannan layan, ka shafa shi sosai, sai ka sa wannan layan a cikin kwalba. Za ka sa shi a cikin farin kwalba. Idan ka sa shi ka rufa, zai ka rufe wannan kwalbar, sannan sai ka haka. In dai shago ne, sai ka haka shagonka ka binne. In dai masana'anta ne, sai ka haka a cikin, bayan an shiga masana'antar, sai ka haka, sai ka binne shi. Kuma duk inda kake so ka tara jama'a, in dai a makaranta ne ma haka za ka yi. Gina za ka haka a cikin makaranta, zai iya kasance wajen da ake assembly, sai ka haka gurin ka saka a ciki.
Sai ka rufa. Insha Allahu wajen ba zai taba yanke da jama'a ba. Wannan sirrin tara jama'a ne mujarrabin. In dai harkokinka ya kasance na jama'a, kana son jama'a, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka yi farin ciki da yardan Allah. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu, ko a kara tuntuɓe mu a kan WhatsApp number din mu, kuma in ko a ajiye mana tambayar ka a kan comment section, insha Allah za mu karanta kuma mu baka amsa. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.